A cikin labaran namu na yau za ku ji musayar wuta tsakanin 'yan sanda da wasu sojoji.
Sakataren watsa labarai na hukumar tsaron Amurka ta Pentagon, Brigadier General Pat Ryder, ya faɗa wa Muryar Amurka a jiya Talata cewa ana sa ran sojojin Amurka su soma horar da dakarun Ukraine kan tankokin yaƙin Abrams samfurin M1A1 a mako mai zuwa. Kimanin 'yan Ukraine 250 ne za su isa ƙasar Jamus a wannan makon domin karɓar horon, kamar yadda wani babban jami'in soji da ke da alaƙa da horon ya faɗa wa Muryar Amurka bisa sharaɗin sake sunansa domin tattauna lamuran tsaro. 'Yan ƙasar ta Ukraine za su koyi aiki da tankokin yaƙin na Abrams da suka isa ƙasar ta Jamus tun a farkon wannan watan. Jami'an Amurka sun ce ana nan ana gyara wani rukuni na tankokin 31 a Amurka, kuma za a isar da su zuwa Ukraine. Jami'in ya ce ana sa ran kammala aikin ba da horon a cikin makonni 10, kuma zai mai da hankali ne kan yadda za a yi aiki da tankunan, da yadda za a sarrafa su, da yadda za su yi aiki a fagen daga, da kuma kulawa da gyaran su. Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗa a jiya Talata cewa wani hari da aka kai kusa asuba a kusa da wata tashar mai da iskar gas ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaro shida. Gwamman mutane ɗauke da bindigogi ne suka kai farmaki kan wani ofishin dakarun tsaro da ke kula da tashar a gundumar Hangu da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa na Pakistan. Jami'ai sun ce musayar wuta ta yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaron kaki huɗu da masu gadi biyu na kamfanin. Wani jami'in tsaro ya faɗa wa Muryar Amurka bisa sharaɗin sake sunansa cewa 'yan ta'addar sun kuma kwashe bindigogi da harsasai na ma'aikatan da suka kashe kafin su fice daga yankin. 'Yan sanda sun ce mayaƙan sun auna rijiyoyin mai biyu da manyan makamai, ciki har da rokoki da gurnati, lamarin da ya tilastawa ma'aikatan wurin rufe su daga nesa na wucin gadi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gargaɗin cewa za a hukunta waɗanda suka keta yarjejeniyar tsagaita wuta a Sudan, yayin da yarjejeniya ta baya-bayan nan tsakanin ɓangarori biyu da ke yaƙi da juna ta daina aiki 'yan sa'o'i bayan kafa ta. Wakilan rundunar sojin Sudan da na rundunar tsaron RSF da ke adawa sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 7 domin ba da damar dawowar muhimman ayyuka da kuma ayyukan jin ƙai. Blinken ya faɗa a wani saƙon Twitter a jiya Talata cewa sabuwar yarjejeniyar da ɓangarorin biyu masu yaƙi suka rattaba wa hannu ta biyo ne bayan ɗimbin tattaunawar diflomasiyya. Duk da yake Amurka da Saudi Arabia ne suka jagoranci yarjejeniyar, Blinken ya ce haƙƙin ɓangarorin da ke yaƙi da juna ne su aiwatar da ita.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.